Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 3 ga watan Agusta shekara 2022. Ga Allah kome na yiwuwa, ga Allah kome na yiwuwa. Inda aka ba mu karatu yana daga Roma Sura 4 aya 16 zuwa 21. Roma Sura 4 aya 16 zuwa 21. Saboda haka al'amarin ya dogara ga bangaskiya domin ya zama bisa ga alheri, don kuma a tabbatar da alkawalin nan ga dukan zuriyar Ibrahim, ba ga masu bin shari'a kaɗai a cikinsu ba, har ma ga waɗanda suke da bangaskiya irin Ibrahim, shi da yake ubanmu duka, kamar yadda yake a rubuce, "Na sa ka uban al'umma da yawa," shi ne kuwa uban mu a gaban Allah. Wannan da ya gaskanta, wato mai rai mai raya matattu, shi ne kuma mai kiran marasa kasancewa kamar sun kasance. Ibrahim kuwa, ko da yake ba halin sa zuciya a gare shi, sai ya yi ta sawa, wato ya sa zuciya, ya gaskanta zai zama uban al'ummai da yawa, kamar yadda aka faɗa masa cewa, "Haka zuriyanka za su yawaita." Bangaskiyarsa kuwa ba ta raunana ba, bai dubi gajiyarwar jikinsa ba, don yana da shekara wajen 100 a lokacin, ko kuma cewa Saratu ta wuce haihuwa, ba kuwa wata rashin bangaskiyar da ta sa shi shakkar cikin alkawalin Allah, sai ma kara karfafawa da bangaskiyarsa ya yi, yana ɗaukaka Allah, yana hakanka cewa Allah na da ikon yin abin da ya yi alkawali. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga Markus Sura 10 aya 27, Markus Sura 10 aya 27. Yesu ya dube su ya ce, "Ba shi yiwuwa ga mutane, amma ba tare da Allah ba, gama wurin Allah dukan abu mai yiwuwa ne." Markus Sura 10 aya 27, Markus Sura 10 aya 27. Yesu ya dube su ya ce, "Ba shi yiwuwa ga mutane, amma ba tare da Allah ba, gama wurin Allah dukan abu mai yiwuwa ne." Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ga Allah komi na yiwuwa, ga Allah komi na yiwuwa. Kaunataccen Ubangiji, tun farko Allah ya halicci sama da ƙasa ba daga komi ba. Littafi Mai Tsarki ya ce duniya bata da siffa kuma tana nan wofi. Duniya bata da siffa, a taikace dai babu wani abu mai kyau game da duniya, wato kafin halitta kenan. Kaunataccen Ubangiji, da kun ga duniya a farko yanayinta, da kun gama da cewa lalle babu wani abu mai kyau da zai fito daga cikinta, domin rashin siffanta da fasalinta. Amma kaunataccen Ubangiji, abin mamaki ne, a cikin kwanaki 6 Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mafi girman kyau ba tare da kome ba, wato ba daga kome ba, babu. Allah ya ƙware akan rashin yiwuwa, wato ga Allah komin yaya abu ba zai yiwu ba, ga Allah yana yiwuwa. Kaunataccen Ubangiji, a da can an kawo mana wani yaro da ya gagara, ya kasance mai taurin kai, har muka sa shi a hannun wani soja, wanda shi ma yana tare da mu, yana hidima, yana kiɗi a cikin ikkilisiya. Sai muka danka masa wannan yaro. Duk wanda ya ga wannan yaro a lokacin ba zai taɓa tsammani ko kuma yarda wani abu mai kyau zai iya fito daga gare shi ba. Amma shi wannan soja da muka danka masa yaro, sai ya fara yana ma yaro horo, yana koya masa kiɗi. Wata rana ni da matata muka yi tafiya. A cikin tafiyarmu sai ta ga sarewa, wato flute kenan. A Turanci ana kira flute sarewa, abin busawa. Da ta gani ta yi sha'awan shi. Bisa ga haka ta yi shawarar za ta saya wa wannan yaron da aka ce da shi gagarere. Da yaron ya ga sarewa, lokacin da muka dawo ta miƙa masa, sai ya fara koyan hurawa. Kaunatattun Ubangiji, kuma a yau wannan yaro da kowa ya ce ya zama a matsayin gagarere shine Fasto Kunle Ajayi, nawa mai busa kayan kiɗi. Godiya ga Allah Uba. Duk lokacin da na je hidima kuma Fasto Kunle Ajayi ya busa abin kiɗi kafin in hau bagadi, yanayi yana canzuwa. Ruhun Ubangiji yana saukowa cikin taron nan sosai. Godiya ga Allah Uba. Kaunataccen Ubangiji, Allah ya canja sunan kuyanga, wato baiwa, ita baiwa da ake kira Hadasa, har ta koma ta zama Esther sarauniya, wato ita daga baiwa ta zama sarauniya. Allah ya maida tandurin mai zafi ya zama yanayi mai sanyin iska ga yara maza uku Ibraniyawan nan, wato Shadrach, Meshach da Abednego. Abin nufi shine wuta an jefa su a ciki amma bata kona su ba. Kaunataccen Ubangiji, Allah har yanzu ya rufe bakin zakoki domin Daniel. Har yanzu Allah Maɗaukaki ya rurushe garun Jericho da yake tsaye a tafarkin mutanen Allah. Ashe kaunataccen Ubangiji, babu abin da zai gagari Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, menene abin da babana zai kasa yi ko ya kasa yi? Allahnmu Allah ne na iyawa, zai sa abin da ba zai yiwu ba ya yiwu. Idan akwai wani yanayi a rayuwarku wanda ingantarwar kamar ba zai yiwu ba, Allah zai juya shi kuma ya yiwu a cikin sunan Yesu, amin. Idan akwai wani cikas da ke hana farin ciki cikin rayuwarku, Allah Maɗaukaki yana juya shi yanzu domin ku yi farin ciki a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, kada a taɓa shakkar ikon Allah na sa abin da ba zai yiwu ba ya yiwu a rayuwarku. Ko da wani hali ake ciki, wato komin tsananin halin, komin munin halin, babana mai yin komi zai juya wannan hali ya ba da hali na farin ciki a cikin sunan Yesu, amin. Dole ne a ba da ranku a hannunsa kuma a dogara gare shi don nasara da zai baku. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, a miƙa kai ga Ubangiji. Duk wani matsala da ake ciki, shi Ubangiji Allah zai kuɓutar da kaunacece a cikin sunan Yesu, amin. A mai da hankalinmu ga addu'a wanda tana cewa: Ubana na sama, ina roƙonka cewa duk wani cikas a rayuwata da ke tabbatar da cewa ba za a yi iya nasara ba, a soke shi yanzu a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a: Ya Uba na sama, ina roƙonka cewa duk wani cikas da ke cikin rayuwata da ke tabbatar da cewa ba zan yi nasara ba, ka soke mini shi yanzu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Karin Magana Sura 28 zuwa 30. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Karin Magana Sura 28 zuwa 30. Godiya ga Allah Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, gayyata, gayyata, gayyata. Akwai bita na wata na 8 da ake yi, wanda ake yinsa a sansanin fansassu wanda yake tsakanin hanyar Iko da Ibadan, kilomita 46. Za a fara wannan bita a cikin wannan wata na 8, watan Agusta, daga rana ta 8 har zuwa rana ta 14. Kaunatattun Ubangiji, gayyata a gare ku domin a hallaru. A tuna cewa garin nesa ta zo kusa. Ko da ba mu je sansanin ba, za mu iya kallo ta gurin na'urori daban-daban da muke da su, ko daga Dove Media, ko daga Redeem Television, ko daga YouTube, ko daga Facebook da sauransu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon hallara. Amin. Kaunataccen Ubangiji, sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
By divine decree, in the year of Jubilee, it must be returned. The program is going to be absolutely different.
From the one you have known. I mean, for example, there's going to be a place on this campground where young ones, if they want to, can go and just sing praises unto God from morning to evening. During the convention, this year's convention, there will be a place where the older ones may want to go and just sing hymns till they are satisfied. During this year's convention, there will be seven locations. How many locations? Seven, where all that will be going on there will be prayers. So you just find any of the locations and nobody is leading the prayer. Everybody, you just want to pray, you just go to one of the locations and settle down with God and pray until you are satisfied. And whether you believe it or not, during this year's convention, there's going to be football competition. I'm just giving you a hint of what is going to happen during this year's convention. Come, and the Almighty God will prove himself in your life. God bless you. I will be looking forward to seeing you.